Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Za mu rankaya wato Jamhuriyar Nijar, a inda dai muka saba kawo muku rahotanni da suka jiɓanci wato wannan ƙasar. Ƙasar da take ta samun dambarwar siyasa tsakaninta da ƙungiyoyin wato ƙasashen Turawa da ma ƙungiyar ECOWAS da wasu wato hukumomi duk a faɗin duniya. Da kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da hira ta musamman da masana kan hukuncin dakatarwar da ECOWAS ta yi wa Jamhuriyar Nijar, da ma menene alfanun ko kuma me ka iya zuwa ya dawo kan wannan wato hukuncin da ECOWAS ta ce ta dakatar da wato Jamhuriyar Nijar daga cikin ƙungiyar. Amma dai a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku rahoto kan cewa wato hukumomin Nijar sun ce a shirye suke su miƙa mulki zuwa ga hannun farar hula kuma ta tsarin wato dimokuraɗiyya. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ba kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato ƙungiyar ECOWAS ta yanke hukuncin dakatar da Jamhuriyar Nijar daga cikinta baki ɗaya, kamar yadda dokokin da suka tanada, sakamakon tabbatar da juyin mulkin da ta ce an yi wato a ƙasar. Sanarwar da ƙungiyar ta gabatar bayan taron da ta yi a ranar 10 ga watan wato Disamba nan da muke ciki, ta ce ECOWAS a baya na kallon abin da ya faru a Nijar ne a matsayin yunƙurin juyin mulki da kuma amincewa da Bazoum Mohamed a matsayin shugaban ƙasa. Sanarwar ta ce taron ƙarshen makon da ya gabata ya tabbatar da kifar da gwamnatin Bazoum da kuma dakatar da ƙasar daga duk wasu wato hurumomin da ke ƙarƙashin wato ƙungiyar. Dangane da wannan matsayi, wato wakili ya tattauna da wato Ambassador MK Ibrahim, tsohon jakadan Najeriya, kan wannan lamarin kamar yadda za ku ji.
Ambassador MK Ibrahim, me za ka ce akan wannan matsayi na dakatar da Nijar gaba ɗaya daga ƙungiyar ECOWAS?
To madalla, dama in aka samu canjin gwamnati inda sojoji suka tumɓuke halattacciyar gwamnati, akan kori ƙasar. Nijar da wannan abu ya faru, ga shi yanzu abun ya wuce wata 3, takaddama kuma sai da ƙaruwa take. Shi yasa yanzu ECOWAS ta ce a dakatar da Nijar. Abin da nufi kuma shine zo irin takunkumin da aka sama Nijar ana iya karawa don an dakatar da ita daga ECOWAS.
To wane tasiri wannan mataki zai yi wa ƙasar?
To kasan duk ƙasar da yake aka sa mata takunkumi ba abu ne wanda yake ƙasar za ta ji daɗi ba, musamman kamar ƙasa irin Nijar wanda yake akwai alaka mai kyau tsakaninmu da Nijar. Kuma Nijar tana cikin ƙasashen duniya da yake suna samun taimako daga ƙasashen waje. To ba ma 'yan ECOWAS ba kawai suka samu Nijar takunkumi. Ƙasashe da yawa na duniya da wasu ƙungiyoyi su ma sun sa musu takunkumi. Don haka abin ya yi tasiri, mutane suna shan wahala, kuma mu ba daɗi muke ji ba mu ga 'yan Nijar suna shan wannan wahalar.
To amma ambassador, dakatar da ita ba a yi gaggawa ba, lura da cewa ita ECOWAS ɗin ta kafa wata sabuwar tawaga a ƙarƙashin shugaban Togo domin ya je ya gana da shugabannin Nijar?
Ba gaggawa a cikin ƙa'idodin ECOWAS ne. Wannan ƙa'idodi na demokradiyya da kyakkyawan shugabanci ba sabon abu ne ba. Wannan fa juyin mulki da aka yi na Nijar ba na farko ne ba. Bambanci shine wancan shugabannin sojojin Nijar ɗin ba su kawo takaddama da yawa ba a ciki. Aka samu aka sasanta cikin shekara guda, aka yi zaɓe, aka koma mulkin demokradiyya. Ko ba wai Nijar ce kawai aka samu ta takunkumi ba, da Mali da Burkina Faso da Gini, duk waɗannan su ma sun samu canjin a mulki, sun tumɓuke gwamnatin fararen hula a gu. Kuma.
Kan Nijar ya yi yawa, kamar su kaɗai ne aka yi musu. Amma mu Najeriya mu muke shugabancin ECOWAS a yanzu. Wannan takunkumin da aka Tinubu ne ya sa musu ba. Abinda 'yan Nijar ya kamata su yi la'akari. Don haka ba za ka kai laifi ya zama kuma kana gadara ka yi laifi. Tsakaninmu da Najeriya da Nijar ba mu ji daɗin haka ba, amma ko ɗanka ne ya laifi ya kamata ka kwaɓe shi ka gaya mar gaskiya. Abin nufi shine an sa ma Mali, an sa ma Burkina Faso, an sa ma Gini takunkumi, amma Nijar ya zama abun magana.
Ambasada, watakila saboda dangantaka mai ƙarfi da take tsakanin Najeriya da Nijar.
To, na ɗaya, su wanda suke mulkin Nijar yanzu, duk tayin da aka yi musu na yadda za a sasanta wannan magana ta ƙaddama sun ki ɗauka ko sun ki ganewa. Abin da za a yi, a tsaya a yi zurfin tunani ciki. Shugaban Najeriya na yanzu da shugaban na Nijar na yanzu duk abu ne na tarihi, nan da 'yan shekaru kaɗan za su kawo kuma sai wasu kuma, amma ƙasashen nan suna nan. Muna fatan 'yan Nijar yanzu sun samu damar da za a shawo kan wannan matsalar.
To, ambasada MK Ibrahim, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai.
To madalla, na gode ne ma.
Hira ta musamman kenan da wakili ya zanta da jakadan Najeriya, kuma ya batu da dama kan wannan takaddama da kuma dakatarwar da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.